Ya kamata labaran Suchir Balaji ya kasance ɗaya daga cikin labaran nasara. Wannan yaron haziƙi mai aiki a ma'aikatar OpenAI yana ƙoƙarin tsara makomar ƙirƙirarriyar basira ta AI, amma duk da haka rayuwarsa ta ƙare cikin bala'i. Ya mutu yana ɗan shekara 26 a gidansa na San Francisco. Rundunar 'yan sanda ta ce kashe kai ne, amma iyayen Balaji ba su yarda ba, sun ce an kashe shi ne. Bayan haka Suchir Balaji shi ne ya tona asirin kamfanin OpenAI. To amma me ya faru a daidai nan? Wannan kashe kai ne ko kisan kai? Kuma me yasa Elon Musk ke neman binciken FBI? Bari mu fara da labarin Suchir Balaji. An haife shi a cikin 1998. Iyayensa suna da ilimin fasaha mazauna a California. Iyayensa sun san cewa shi ɗin na daban ne, amma ba da daɗewa ba hakan ya bayyana a fili cewa shi ɗan baiwa ne. Ya fara yin coding tun yana ɗan shekara 11 kacal. Da ya kai shekara 13 ya gina kwamfutarsa ta farko. Yana ɗan shekara 17 Quora suka ɗauke shi aiki. Balaji ya sauka ne a UC Berkeley, inda ya samu yabo saboda abubuwan da ya yi a baya. A shekarar 2018 ya shiga kamfanin OpenAI a matsayin mai horarwa. Kamfanin baya samun riba a wancan lokacin, kuma manufarsa a bayyane take: tabbatar da cewa AI ya amfanar da ɗan adam. Abin da OpenAI ke magana kenan, kuma Balaji ya gaskanta wannan mafarki. Ya shafe shekaru 4 yana aiki a kai. Amma abubuwa sun canza a shekarar 2022 lokacin da aka ƙaddamar da ChatGPT. Ya zama sananne sosai, OpenAI ya fara samun riba, kuma manufofin Balaji sun ci karo da manufofin kamfanin daga bisani. Akwai tambayoyi da yawa na ɗabi'a, musamman kan yadda ake horar da AI. Balaji ya fara ganin hatsarin yin hakan, ya yarda cewa AI yana cutar da ɗan adam. Don haka Agustan 2024 ya bar kamfanin OpenAI, amma manufarsa ta ci gaba da farautarsa. A watan Oktoba ya fito fili a wata hira da New York Times. Balaji ya yi magana game da hanyoyin tattara bayanai na OpenAI da kuma yadda kamfanin ke keta dokokin haƙƙin mallaka. Ya ce ChatGPT na lalata intanet ne. Da wannan Suchir Balaji ya zama mai kwarmata bayanan sirri na OpenAI, sannan ya ci gaba da harkokinsa. OpenAI ya ci gaba da aiki kan wani sabon aiki, shi ma Balaji ya shiga wani aiki na daban. Amma daga baya sai abubuwa suka canza. A watan Nuwamba 21 ga wata, Balaji ya yi bikin cikar shekara 26 da haihuwa. Ya yi magana da iyayensa kuma ya yi magana game da komawa gida. Sa'an nan sai aka neme shi aka rasa. Baya amsa kira, kuma mahaifiyarsa ta je ta kwankwasa masa ƙofa amma babu wanda ya amsa. Don haka ta damu ƙwarai, sai ta kira 'yan sandan San Francisco. Suna shiga falonsa suka tarar da gawarsa. Daga ƙarshe 'yan sanda sun ce Balaji ya mutu ne ta hanyar kashe kansa, amma iyayensa ba su gamsu ba. Don haka sai suka shirya yin gwajin gawawwaki na sirri, kuma sakamakon ya kasance iri ɗaya. Don haka suka fara zargin wasa ake musu da hankali. Iyayen Balaji sun ce an hargitsa gidan nasa da alamun an yi gwagwarmaya a wajen. Mahaifiyarsa ta yi rubutu game da shi a shafinta na X, kuma ga abin da take cewa: Kisan kai ne cikin salama da hukumomi suka ayyana a matsayin kashe kai. Shiga tsakani da ake yi a birnin San Francisco ba zai hana mu samun adalci ba. Muna buƙatar binciken hukumar FBI. Don haka danginsa yanzu suna kira da a yi binciken FBI, kuma sun sami mai goyon baya, Elon Musk. Shi ma yana neman a gudanar da binciken. Menene dangane da OpenAI, kuma me suke cewa? Lokacin da Suchir ya mutu, kamfanin ya ce sun kaɗu sosai, amma bayan haka ba su ce komai ba tun daga lokacin. Iyayen Balaji ma ba su ambaci OpenAI ba, sun dai ce ba sa zargin su, amma babu makawa hakan ya haifar da wasu tambayoyi. Shin ko Balaji ya rasa ransa ne saboda yana kwarmata labaran sirri? Kun ga dai shi mai zama mai kwarmata labarai ba wai jarumta kawai yake buƙata ba, yana da matuƙar haɗari. Yin magana akan guggan mutane masu ƙarfi yana zuwa tare da haɗarinsa. Mutum na iya fuskantar ƙararraki, matsalar kuɗi da kuma rasa abokai. Kana ana iya kiransa da maha'inci, mai cin amana. Kuma idan maganar ta haɗa da wasu manyan kuɗaɗe, haɗarin kan iya munana. Mun ga misalai da yawa a duniya, amma lamarin Balaji na iya ɗaukar wani sabon salo na daban. Kuma hakan zai faru ne saboda Elon Musk ya riga ya ja tunga da shi da OpenAI. Elon Musk da Sam ne suka kafa OpenAI a shekarar 2015. Musk ya bar kamfanin shekaru 6 da suka wuce, amma bai daina tuhumarsa ba tun lokacin.
Ya tayar da rikici game da jagorancin kamfanin da kuma kasafta riba. Ya kuma shigar da OpenAI zuwa kotu. Don haka Elon Musk yana iya yin amfani da wannan lamari, dama ya riga ya ce bai yi kama da kashe kai ba, kisan kai ne. Elon Musk yana da ikon tura wannan magana gaba. Bayan haka ma kuma shi ne idon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka. Don haka dangane da lamarin ba za mu iya cewa komai ba a yanzu. Da gaske ne kashe kai ne ko kuma ba kashe kai ba ne, wannan 'yan sandan Amurka ne za su gano. Amma mun yarda cewa lamarin yana buƙatar bincike, domin duk lokacin da aka ce an bar batun biliyoyin daloli, yin magana kan iya zama batun rayuwa da mutuwa.